Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin tsira, annabin aminci, annabin yarda, maɗaukaki mai daraja, wanda if kowa albarka a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
‘Yan uwa, wannan kasiyar Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500.
Na'am.
Kullum ina faɗa ba dan an yi ba ne, a'a. Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum. In ne kyauta na ba ku ka gode sai in ƙara muku. To na sha gaya muku.
Na'am.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai haske ɗan masu haske, mai asali ɗan masu asali, sannan mai arziki ɗan masu arziki.
Na'am. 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 Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Muhammadu.
Kowa ya ci arzikin sai da Amina da Sayyidi Abdullahi. Sun haifi ɗan da kowa cin arzikin sa yake. Kaga mutanen duniya sun ci arzikin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
annaba sun ci arzikin annabi, manzanni sun ci arzikin annabi, mala'iku rankatakaf sun ci arzikin annabi, manzannin mala'ikun sun ci arzikin annabi, aljanu na duniya sun ci arzikin annabi, kai in yanke ma dabba ta gida da ta daji da ta ruwa sun ci arzikin annabi, dutse da bishiya sun ci arzikin annabi, ƙwarika da itatuwa da ciyayi sun ci arzikin annabi, dabba cikin ruwa ta ci arzikin manzon Allah, sama ta ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai duk sun ci arzikin annabi, sama ta ɗaya zuwa ta bakwai ta ci arzikin annabi, duk abin da yake a sama kaf ya ci arzikin manzon Allah.
Sun ci. Sun ci. Sun ci. Sun ci. Sun ci. Na'am. Sun ci. Na'am. Sallallahu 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 Na'am. Sallallahu
Yaya kuma iyayen da suka haife shi?
La ilaha illallah.
Akwai mai cin arzikinsa kamar su?
Wallahi.
Ka haifi ɗa wani ya ci arziki, ya kuma su?
Allah.
Sun raba kowa.
Allah.
Ai kaga a so wa'annan iyayen masu girma, masu martaba, masu daraja. Allah ka ba mu albarka sai da Amina Sidi Abdullahi.
Amin.
Wallahi sun yi haihuwa, sun haifi ɗan da ba a haifi irinsa ba a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na sha gaya muku tun farkon duniya ake yi wa annabawa mursalai, annaba mursalai, farar hula, mutane ci barkatai.
Na'am. Na'am.
Wata mace bata taɓa tsuguna ta zo da ɗa irin sai da Amina ba.
Gaskiya ne.
An yi uba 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 kala kala, ba a yi uba kamar Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu ba.
Na'am.
Wayannan guda biyun da kansa an rufe.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa, ai ma gode wa Allah.
Na'am. Dole.
Kuma Allah ce da annabi wa amma bi ni'matu rabbika hadis, ba lafi ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
Hadis. Na'am. Na'am.
An gane ai, ba kai aka halicce ka.
Na'am. Na'am.
Allah ice muka ɗaukaka ka da irin ɗaukakanmu, muka baka haske da irin haskenmu, muka baka daraja da irin darajarmu, muka baka albarka da irin albarkanmu, muka baka arziki da irin arzikinmu, muka baka aminci da irin amincinmu, muka baka ni'ima da irin ni'imanmu, muka baka rahama da irin rahamanmu, muka ɗauke ka muka tafi da kai, muka ce abimu abika abika abimu, muka sa ka a cikin ibadarmu, muka ɗauke ka muka kai ka inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ba a gani ka gan shi.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Gaskiya. Na'am. La ilaha illallah. Mun gode. La ilaha. Muhammad.
Ai an gama.
Gaskiya ne.
Wannan din ni'ima ce da Allah ya yi wa annabi. Ya ce annabi ya zantar, shi kuma annabi sahibu tawazu'u ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa ƴan uwa, a karatunmu na jiya ba maimaita shi zan ba.
Na'am. Na'am.
Waɗanda suke ganin cewar idan muna yin maulidin ma'aiki kamar suna ganin muna yin abin da bai kamata ba, bid'a ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa jiya na yi shimfiɗa da wasu abubuwa.
Na'am.
Na ce duk waɗannan abubuwan da na gaya muku bid'a ne, ba wani malami a duniya da zai fito ce shi ba ɗan bid'a ba ne. In dai maulidin annabi bid'a ne kowa ya shiru, to kowa ɗan bid'a ne a duniya.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma na ce ko malami ko ɗan malami ko Shehu ko ɗan Shehu ko wanda ba Shehu ba ko ɗan ba ruwanmu ma ko ɗan wata ƙungiya, kowa ya shi ɗan bid'a ne.
Mm, ka faɗa. Kowai. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Shi yasa na ce muku a jiya muka kwana, a ina muka kwana a jiya?
Na'am.
Mun kwana akan na ce duk malamin da izo huɗubar juma'a ya riƙe takarda ina huɗuba ɗan bid'a ne.
Na'am. Na'am.
Annabi ya yi huɗuba bai riƙe takarda ba.
Na'am.
Abubakar bai riƙe takarda ba.
Na'am.
Umaru Faruku bai riƙe takarda ba. Uthman bai riƙe ba.
Na'am.
Sayyidi Alu bai riƙe ba.
Na'am.
In ka riƙe sai ya ce me yasa ka riƙe?
Gaskiya.
Kuma dama duk na gaya muku jiya.
Na'am.
Na ce muku sallar tahajjudi da ake yi.
Na'am.
Na ce annabi bai taɓa tara mutane ya ce ku zo a yi sallar tahajjudi ba.
Na'am.
Amma Allah ya umarce shi ya yi ƙoƙarin cikin dare na nafulfuli, haka Ƙur'ani ya ce.
Na'am.
Amma Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba.
Na'am. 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 Na'am.
Su ne fitilar da za mu gani a gabanmu.
Gaskiya ne.
Duk ba su ba an ce me yasa kai me zaka ce, amma mu a irin adalci na al'umma annabi ba za mu ce dan kai sallar tahajjudi kai dan wuta ba ne.
Sallallahu Gaskiya ne.
An gabatar da Alaramma a gaba yana zazzago karatun Qur'ani ana jin daɗi.
Gaskiya ne.
Ai mun san akwai kyau, amma ka san bid'a ne.
Gaskiya ne.
Annabi bai ba ko sahabbai ba su ba.
Gaskiya ne.
In ka zo kai mu a adalci irin na al'umma annabi ba ma cewa wannan ya aikata aikin alkhairi mu ce wai dan wuta ne.
Sallallahu Gaskiya ne.
Ba kai ka da cutar ba.
Gaskiya ne.
Kuma na zo ina karanta Qur'ani, in ka ce ni dan wuta ne, to me zan karanta?
Gaskiya ne.
Ba sama da shi Qur'anin.
Gaskiya ne.
To kaga mu muna da irin wannan. Sannan na zo na ce muku duk mutumin da ya ɗauki matarsa ya kai ta wata makaranta don a karantar da ita, wani ƙato izo gabanta yana cewa ƙala ice, na ce ɗan bid'a ne.
Na'am. Na'am.
Kai ba ma haramun ne ma, ba wani malami da zai halatta ma kana ajanabi na mace a tara maka mata ka shigo wai za ka karantar da su kana ƙala suka ce ƙala wace ma.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Ka gane?
Lafiya.
Wannan abun haramun ne addini.
Na'am.
Ka san dai haramci ko?
Na'am Shehu.
Kamar ka ci mushi ba haramun ba ne?
Haramun ne shi.
Ka ci jaki haramun ne.
Gaskiya ne.
Ka ci kashi haramun ne.
Na'am.
To haka matsayin haramci yake.
La ilaha illallah.
Ka karantar da matar da ba taka ba.
Na'am.
Shine ka'idar magana, kuma duk malamin sun san wannan karatu, ba ban sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma mu a irin adalci na al'umma annabi
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
sai muka ce to haramun ne, ba mu halarta shi ba, amma a tsaftace shi.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Wataƙila, ba fa lalle ba, wataƙila wallahi in Allah ya kalli zuciyarka kai malamin, ya kalli zuciyarta, kowa da ikilasi ta ɗauro, Allah ya afuwa.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ba lalle ba ne. Kai aka ce mijinta ka je ka karantar da ita a gida, ka je ka biya mata abin da Allah ya hore maka izu, in ta yi aya, in ta yi sura 4 ko sura 10 ta ishe ta addini.
Gaskiya ne. Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Ba an ce komai sai ta yi ba, a'a, iya gwargwado. Aka ce daga Fatiha, daga alamtara kaifa zuwa nasi, ba sura 10 ba, ya ishe ta addini.
Na'am Shehu.
Azumi ya zo ta yi, ka koya mata wankan janaba, haila, nifasi, alwala, iya sallah, shikenan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ba sai ta can je can tana gwagwarmayar da mazan da ba nata ba, ko fitina ta rinka faruwa a wajen.
Gaskiya ne.
To kaga wannan babu kyau. Amma ba mu ce masu yi duk yan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Bid'a ne a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Duk wanda ya ce ma an ware matan aure wani ƙato ina kace ƙarya yake.
Na'am.
Ba wannan karatu. Amma yanzu ana yi.
Hauka tafi.
Ba za mu ce yan wuta ba ne, amma a tsabtace, tsabtace kuma kowa ya je ya karantar da mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba? Kaga wannan na gaya ma bid'a ne.
Na'am. Na'am.
Kuma na gaya muku, na yi jiya maimaita, sallar tarawihi da ake, annabi bai din da ya so ɗaya, na biyu bai fito a na uku ba, ya ce kowa ije sallah a gidansa.
Na'am. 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 Na'am.
Ku yi sallah a gidanku ya fi ku yi sallah a masallaci.
Na'am.
In ta nafila ce, sai dai in ta farilla ce.
Na'am.
An gane? Sallah ce guda biyu rak aka yarda ka yi ta a waje wacce ba farilla ba.
Na'am. Na'am.
Ka san wacce ce? Sallar idi babba da sallar idi karama.
Na'am.
Amma duk wata nafila da ka sani kai a cikin gida, annabi ya ce tafi kai a cikin masallaci.
Na'am.
Ya ce ba ku ɗau gidanku mun kabari ba kwa sallah a ciki. Ku rinka nafila a jiku da iyalanku.
Ƙara lafiya.
Amma yanzu ana Sayyidina Umar a hadisin Muwatta Maliku ya ce madalla da bid'a.
Na'am.
Ya ce bid'a ce ku zo mi. Kaga dai Umar fa in yi mu a gumu ma ba bid'a bace, amma tunda annabi ba sai ya ce ku zo ga bid'a.
Na'am.
Hadisin Muwatta Malik duk an santa.
Gaskiya ne.
Aka ce me ya ce mu gabatar da wani mana sallar tarawihi. Annabi ba aka ce Umar ya ce eh, Ba za a aiko annabi bayan annabi ba.
La ilaha illallah.
Shi yana nan sai a wajabta ta, mu ba mai wajabta mana.
Saka da
Ku zo a yi, aka zo ake yi bayan ana yin ta ba yanzu.
Gaskiya ne.
Har a Maka ana yi.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba a yi?
Hauka tafi.
To ka san bid'a ce.
Gaskiya ne.
Su Umar sun ambace ta bid'a a Muwaɗɗa Maliku.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da mutane za su duk ai bid'a kaza kaza, ba gashi ba.
Wallahi.
Wannan duk ba bid'a ba ne.
Gaskiya ne.
To shi sa akwai abubuwan da zaka gani na bid'a iri-iri.
Na'am.
Amma mu al'umma annabi mu ne wa kanmu adalci. Kai tsaye ka ce bawan Allah dan wuta ne, ba kai ka da cutar ba. Ba ka san da Allah ya halicce ta ba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah bai ce da bayi ku zo kiyaye min aikin bayina ba, a'a. Sai ce ga raqibu da atidu.
Na'am.
Ba ruwanku da bawana.
Na'am.
In yi min laifi su rubuta mun, su za su kawo mun.
Gaskiya ne.
Ina ruwanku da su?
Na'am.
Shikenan kai an hutace da kai ma.
Allah ƙara lafiya.
Kai ka ƙi ka huta.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya hutar da kai, ka ƙi ka huta. Shi sa to wajibi ne ƴan uwa musulmi ya kama harshensa.
Gaskiya ne. Na'am.
Yanzu lokaci na tuntuɓe, lokaci na ridda, lokaci ne na mutum yanzu mai kafiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi ya ce akwai wani zamani zai zo mutum zai wayi gari mumini, zuwa yamma ya zama kafiri.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ikai yamma mumini, zuwa waye gari ya zama kafiri.
Na'am. Gaskiya ne.
To irin wannan lokacin ne. Ai duk wanda zai shiga hurumin Annabi Muhammad ya ce sai ya gano wata illa a nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ke riddas duk da suke yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka ce ga matsala a gun annabi, kamar ka ce ga matsala a gun Allahu ne.
Gaskiya ne shi. Hauka tafi.
Waye tsarkake annabi?
Allah ne.
Waye tace annabi?
Allah ne.
Waye wanke annabi? Waye haskaka annabi?
Allah ne. Allah ne.
To in ka ce za ka yi magana sai a ce to da Allah kake.
La ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ba wani mutum a duniya wanda zai ɗauki annabi ce ai mun ma kaza, babu shi.
Na'am. Babu wallahi.
Wallahi babu shi.
Gaskiya ne.
Mai masa ta goma shi Allahu.
Shi kenan.
Kaga magana ta ƙare.
Na'am.
To ƴan uwa, kamar inda aka sani, muna magana akan salati na annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun faɗi na Sayyidina Usman bin Affana.
Na'am.
To wannan hadisi na Sayyidina Usman ya tashi a tsakiyar masallacin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya rero salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kiratullahi safwatullahi taqiyullahi nabiyullahi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
Mm. Amin. Na'am. Amin.
Sayyidina Usman bin Affana.
Radiyallahu anhu.
Idan ka ce wancan ne salati kawai, sai mu ce duk sahabbai sun manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin kabarin sai da Fadima yar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Ali ya je shi da Sayyidina Husaini.
Na'am.
Sai ji ana salatin a cikin kabarin sai da Fadima.
Na'am. Alaihi salam.
Gashi nan salatin Hassan wal Husaini, ba ku san shi ba?
Hauka tafi. Allah ƙara lafiya.
Ko ba ku san littafin ba? Hassan wal Husaini a kabarin sai da Fadima aka ji shi.
Na'am. Alaihi salam.
Sai mun zo gun za ku ji.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne? Saboda haka akwai salatai.
Na'am.
Sai da Aisha matar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa annabi salati.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalina.
Sallallahu
Haka ta faɗa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil khashi'ina.
Na'am.
Sai da Aisha.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Sai da Aisha.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.
Na'am. Sallallahu.
Ta yi kala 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 kala, ga ina da littafin ta.
Allah ƙara lafiya. Lafiya Amin.
Ka gani? In ka ce kuma duk salatan nan kaf da zaka ji an faɗa, daga hadisi sai hadisul qudsi, sai na su Jibrilu, sai wanda Allah ya turo, sai kuma na sabon manzo Allah, sai na dakarun bayin Allah.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan duk manyan bayin Allah nan sun wa manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda na taɓa gaya muku, da suka ɗaga dokokin Allah sama, suka ɗaga matsayin Annabi Muhammadu sama, sai suka gano a dokokin Allah kaf ba kamar manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha gaya muku, Allah da ice kowa annabi salati, Allah bai ce da rana zo ki min sallah, zo ki sallah ba, Bai ce da wata zo kai sallah ba.
Na'am. Tafi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Bai ce da bishiyoyi ku faɗi ku yi sallah ba.
Na.
Duwatsu bai ce ku yi sallah ba.
Na.
Sai ce amma ku yi salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Dan Allah ya nuna musu me ibada su salatin Annabi.
Sallallahu.
Wa ya ba su umarni? Allahu ne.
Mun gode.
To yasa wannan salatin na Sayyidina Usman bin Affana da yayi sai ga Jibril alayhi salatu wassalam.
Na'am. Amin.
Duk sabaka sun yi jigum ana an ji salatin Annabi a bakin Sayyidina Usman wanda ba a gun Annabi ya ji ba. Kisa ka ji ina cewa idan kana cewa wai duk abin da Annabi ba haka karatun yake ba.
Gaskiya ne.
Ai akwai abubuwa da yawa da Allah ya ƙyale al'umma Annabi ta yi. Na gaya muku a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi azimu duk duniya ba littafi a zamanin Annabi a fadar Annabi kamar qawaidi. Ba zai yi. Kai ka yi talifi?
Na.
Ga talifin talifai, malamin malamai, shine malamin, shine karatun kuma shine bai karanta karatun. To me za ka yi? Shi sa duk littafin da ka je kasuwa ka so duma-duman nan duk wanne ya ɗauke su ya karatu dan bidiya ne.
Mun gode.
Bayan Annabi aka wallafe su. To ya za ka yi? Dole ka karanta su, in ba karanta ba ka zama malami ba.
Gaskiya ne.
To ba za ku buɗa mana bid'a ba?
Allah
Ai sai ku buɗa ta mu ga wai me bid'a ne bayan Annabi ai abubuwa? To ga littattafai nan ci barkatai, duk waɗannan malaman da ake barin su malam wani malam wani duk yan bid'a ne.
Allah
To sun yi talifan, sun kirkiro, kuma ma idan ka kirkiro littafi ko kai talifi za ku shara da Allah.
Gaskiya ne.
Ko adalcin ka yasa kwance ma sasarin da za a sama, ko rashin adalcin da ka raba kan al'umma Annabi a ƙaƙaba ma wuya da hannu ƙuƙuri, Allah ce ƙarya ike ku kai shi wuta. Duk wanne iwa Annabi Muhammadu ƙarya ko ya wargaza kan al'umma manzan Allah, wallahi ita na dugun da ya zauna a wuta.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Oh,
Ba Allah baya uzuri akan Annabi.
Gaskiya ne.
Komai zai ma uzuri. To mai ba uzuri akan sa?
Gaskiya ne.
Sallah sai a ce kai a zaune, kai a kwance, kai rigingine, irin da ciki ma kai.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah zai karɓi sallar. Ba za ka iya azumi ba ci abinci.
Mun gode.
In ya fice karama.
Na'am.
Wallahi ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka tafi aikin haji kana suma ba za ka iya ce bar shi doran wata shekara ka jona.
Na'am.
Amma kafuwa.
Gaskiya ne.
An gane? Duk wani abu da sai afuwa, amma Allah ya ce akan Annabi ba ma uzuri.
Gaskiya ne.
Ba za mu yi maka uzuri akan Habibu ko Rasulullahi ba.
Sallallahu
Masoyin Allah, Annabi Allah ce ba uzuri.
Gaskiya ne.
In ka taɓa sai mun taɓa ka. Kuma shine wannan idan kai wa Annabi abu na ɓatawa, in kuka ɓata da Allah ko ba zai karɓe ka ba.
La ilaha.
In ƙwara inda Annabi ma Annabi shi gaba da haka da ƙyar ilallashi Allah aka ƙi karɓa.
Gaskiya ne.
Allah zai ce kai ka yafe ni haƙina akan ka ban yafe ba.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya ce Jibril na rantse da zati na duk wanne ya taɓa wannan ko yafe ni Allah ba zan yafe haƙina akan sa ba.
La ilaha illallah.
In ce ina son sa, ina yi da shi, dan fada ta ne ka taɓa shin ƙyale ka, kuma ni Allah ya ce kuma ni nake halitta halitta, ni ne ma kai ka ce ba za ka yi masa ba, in so shi ka ce ba za ka so shi ba, in masa salati ka ce ba za ka yi masa ba, in girmama shi ka ce ba za ka girmama shi ba, in ji nauyin abina ka ce kai baka jin nauyin sa. Allah ya ce mai amfanin ka.
Gaskiya ne. Babu, babu.
Kisa kake ganin komai Allah sai ma afuwa, amma kar ka taɓa masa
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
amininsa, abokinsa, masoyinsa, ɗan fadarsa, ɗan shagwabarsa, ɗan lelansa.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Wannan Allah ya fushi shi kaɗai yake saukar da Allah. In Allah ba zai bani ce ya raba ya sai ce zami saboda kai, saboda kai zami.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
To shi yasa kake ganin shi manzo Allah wata daraja ce da albarka daban.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa Sayyidina Usman bin Affana dai wannan hadisi, dai wannan kalma ba Annabi ne ya faɗe ta ba, ba Jibril ne izo da ita ba, ba Allah ne ya faɗe ta ba.
Gaskiya ne. Na. Na.
Sayyidina Usman Allah ya haskakawa iyadda cewar Annabi Muhammad kiratullahi, zaɓaɓɓe ne a gun Allah, safwatullahi, ya fi kowa tsarki a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah.
An gane?
Na.
Sannan taqiyullahi ya fi kowa tsoron Allah.
Manzon Allah.
Najiyullahi shine wanda ya tseratar da kowa a gun Allah, bai taɓa saɓan Allah ba.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Da ƙwayar zarra a ce yau ga wani laifi za a ce Annabi bai taɓa yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai zai je gaban Allah salin alin.
Mun gode.
Amma billahi lazi kowa ije da dan wani abu. Har annabawa har manzanni. Kowanne sai ya je da dan wasu abubuwa. Sai dai Allah ya afuwa, ai haka ne. Amma dan Allah ya nuna fifikon annabi akan manzannin akan annabawan, Allah ya ce kai kadai za ka zo gabanmu baka taɓa laifi ba, in kuma ka yi mumun yafe shi na farko na tsakiya na ƙarshe ba za ka yi ba. Ya ce gafar zunubi. To ya ce inna fatahana laka fatahan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan yaya wa yansaruka Allah. Magana ta ƙare. Shi kaɗai Allah ya gaya wannan. To wanda Allah ya ce masa mun ma gafara zunufin da ike a baya da na yanzu da na ga babu ba za ka yi ba, in ma da akwai ɗin babu. Waye wannan? Allah ne. A ina? A Ƙur'ani. Ba an gama ba? Ka isa ka ce annabi zai kaza? To shi sa kullum abin da ake cewa da mutane, ku gane kadari da martaba ta annabi. Sannan ya ce haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Haqqa qadarihi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haqqa qadarihi.
Na'am.
Wato abin da ake nufi, iyaka girman, iyaka girman ka ya Rasulallah.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Sai na Usman ce iyaka girman ka shi Allah ya ma salati, iyaka girman ka wannan ibaka a fadarsa wannan shi Allah ya sani.
Na'am.
Wa miqdari azim, da girman darajar ka mai girma a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan salatin na wasa ne? Shi yasa wanda yake ha kadare ai nace a ai tun ba duniya take a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Miƙidarin annabi waye sai ya san shi? Ko akwai shi?
Na'am.
Sai ga Jibrilu. Ya Rasulallah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gari ka san duk sanda Jibrilu zai zo sai ya ce Allah ina gaida kai. Kuma na gaya muku so 20,000, kalli 20,000 da 4,000 Jibrilu isa ko duniya gun annabi. Saboda Allah taɓa annabi sai Allah ce je ka kai ma wahayi.
Na'am.
In ka je ka ce muna gaida shi. In ji Allahu kenan.
Na'am.
Ka ce muna gaida shi. Allah ya ce wannan salatin da Usmani ya yi ɗan Affana, tsaya ka ji,
Na'am.
Na'am.
a riƙe salatin annabi.
Na'am. Saka da alkhairi.
Ya ce mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya gaya wa ya yi shela dukkan mala'iku na duniya su ma su yi wannan salatin, kowane mala'ika ya salatin 70,000, 70,000.
Amin. Na'am.
Mala'ikun da suke duniya sun fi mu yawa.
Na'am.
To ko da ɗaya cikin yana da biyu, badda waɗanda suke ratata ga su nan kawai aje suke.
Na'am.
Duk wani balagagge ina da mala'iku guda biyu.
Na'am.
Sannan ina da mala'iku fasinal guda 10.
Na'am.
Lissafa mun.
Na'am.
Ɗaya mala'ikan a idon ka yake. Ce ne ɗaya, ɗaya a kunnenka, ɗaya a bakinka, ɗaya a hannunka, ɗaya ƙafafuwanka.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
10 kenan. Idonka nawa ne?
Biyu. Alƙara lafiya.
Kunnuwanka fa?
Biyu.
Kunnuwanka fa?
Biyu.
Ba huɗu kenan ba? Hannayenka fa?
Biyu.
Ba biyu ba ne? Shida ko?
Na'am.
Ƙafarka?
Biyu.
Ba biyu ba ne?
Na'am.
Nawa kenan?
Takwas.
To ƙasa. Ai ba wani abu ne. Nawa kenan?
10.
10.
Allah ƙara lafiya.
Ya gani? Wallahi wa'annan mala'ikun ba sa rabo da kai. Suna nan gun a tsaye. In kai abin da Allah yake so da su su rubuta. In ba kai abin da ba su rubuta. Ka ji yanda suke fa. Kar kai tunanin da kiwo da atibu ne kai, a'a su wa'annan daban suke. Wa'annan duk suna kula da bakinka, hannunka, idanka, kafarka, farjinka, suna nan a tsaye. Kawai su Allah ce kar su rabu da kai har ranar mutuwarka. Ka gani? Kaga kana cikin kiwon Allah.
Na'am.
Kai matsayinka na mumini na musulmi.
Na'am.
Domin wannan abin da Allah ya ma so yake zai baka aljanna.
Na'am.
To ba ya nuna ma dokokinsa kaɗan kiyaye. In za ka bi sai ka Allah ya ce fa hannuna in kiyaye.
Allah ƙara lafiya.
Allah kan in daki wani, kan ɗauki kayan wani, kan in soki wanda wuƙa.
Na'am. Na'am.
Dan me zan yi?
Gaskiya.
Allah zai kama ni da wannan hannun da ne wannan ɓarnas. Hannu ya janyo min.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kan in daƙuma abin da ba a halarta min ba ta fannin mace.
Ba ruwana da ita. Ka gane? Ka kiyaye. Idan kakka kalli abin da ba a ce kallata ba. Kunnen ka daina jin abin da ba a ce ka ji ba. Bakin ka kai ya faɗa abin da ba a ce ya faɗa ba. Ƙafa ka kar ta je inda ba a so ta je. Farjin ka kar shiga inda aka ce kar shiga. To kaga in ka kiyaye wa'annan ba shikenan ba kuma? Ba su ne kai ba?
Gaskiya ne.
Wa'annan ba su ne kai ba? Su ne kai.
Gaskiya ne.
To Sayyidina Usman bin Affana, Allah ya ba da umarnin wannan salatin nasa duk wa mala'ika 70,000. Sarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, bi mu sani. Kowa ya yi mala'iku kenan. Allah ya ce Jibrilu, mala'ikun sama ta ɗaya, kowa i wannan salatin 70,000. Sun fi kuma mutanen duniya da mala'ikun duniya da aljanun duniya yawa. Annabi na wasa ne? Hidimar da Allah yake manzo Allah karama ce. Allah ce kowa ya salati 70,000. Girma na ga Allah, buwaya na gare ka, isa na gare ka, sun yi Allah ce faɗa sama ta biyu. Ilimin ka ya riga ni sani, sama ta biyu Allah ce kowa ya salati 70,000 70. Ai salati 70,000 70 irin wancan na Sina Usman bin Affana. Idan duka suka yi Allah ce mala'ikun sama ta uku su yi. Jibrilu, mala'ikun sama ta uku, girma na gare ka ya rabbi, isa buwaya sun yi. Allah ce mala'ikun sama ta huɗu su yi. Jibrilu ya shiga. Ya ku mala'ikun sama ta huɗu, Allah ya ba da umarni kowa isalatin wannan salatin 70,000 70. Jibrilu zo irero shi sai a ɗauka, sai sama ta cika da salati. Tun inda ka duba kawai an daina tasbihi, an daina hailala, an daina kabbara, duk an koma salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Har yanzu idan ka yaka za a yi tai. Har yanzu.
Wasallam.
Ni ba gashi na yi ba? Ni ma na tura na haya tafi. An gane? To ba za a salatin annabi ba? Akwai kamar salatin annabi? An gane? Sama ta biyar bayan ta huɗu ta gama Allah ce ta yi. Jibrilu, ya ku mala'ikun sama ta biyar. Allah ya ba da umarni wannan salati na Usman bin Affana. Kowa 70,000 mala'iku sai su ɗauka. Sama ta rikide kawai salatin annabi yayin manzan Allah ake.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu wassalam. Ai ta tabka shi ko ta ina. Sai sun gama. Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, sani na gare ka, sun yi Allah ce sama ta shida su yi. Sama ta shida, kowanne fa suna ji kan a ba su umarni sun iya salatin, kawai umarni ake ba su yi. Ka gane? Jibrilu, ya ku sama ta shida, Allah ya ce ku yi salati na Usman bin Affana, kowa 70,000 70 sai a kama. Shi ta yi sama ta shida ta rikide. Jibrilu, tsarki na ga Allah, buwa na gare ka, ko Allah ce sama ta bakwai su yi. Mala'iku ne daka daka mala. Manya manya masu bin umarnin Allah. Ya ku mala'ikun sama ta bakwai, Allah ya ce ai salati na Usman bin Affana 70,000 70. Sai ta balle.
Mun gode.
Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, mala'ikun sama ta bakwai sun yi Allah ce a ce da mala'ikun Sidratul Muntaha su balle da salatin. Allah ce Sidratul Muntaha ita ma ta tsage ganyen in icen yana yi.
Mun gode.
Mu muka yi kowa sai mana. Haba malam. Annabi Muhammadu in baka same shi ba baka yi asara ba. Ai ba asararre wallahi fiye da wannan irsa manzan Allah. In duk duniya aka ba kai asara. Dan ba za ta dawwama ba. Inda zai dawwama wajen Allahu. To can ka rasa. To ka rasa aljanna. Ka rasa kyakkyawan makoma, bala'i bai zo ba. To ka ji dalili. An gane. Sarki ya tabbata ga Allah. Sidratul Muntaha da mala'ikun gun sun sallama sun yi salati 70,000 70. Allah ya ce a buɗe aljanna, jannatu adanin, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul uliya, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, an gane, jannatul rayyanu, jannatul firdausi.
La ƙara lafiya.
Ba takwas ba? Allah ce duk a buɗe ƙofofinta kaf. Sabis sabis na ciki na mala'iku.
Na'am.
Allah ya ce a buɗe matan hurul aini su kama salatin annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu
Allah ya ce ba sa ibada amma za su yi mana wannan salati.
Na'am. Dole.
To dan Allah dan annabi, inda ba ibada Allah ce wannan salatin ko ba ibada sai an yi shi.
Na'am Shehu. Dole.
To kai dan uwa, kai da kake duniya, malam, kai ya kamata a ce ka rungumi abun, ba ka kyamaci abun ba.
Gaskiya. Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Kana matsayinka na musulmi, Allah ina a ringizar rahama da albarka ga annabi Muhammadu, kai kuma kana kyamar wannan albarkas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai bala'i irin wannan? To kullum abin da ake cewa daban, Allah ka tsaya ka nutsu.
Gaskiya ne.
Kai ba kowa ba ne, ba dan kowa ba ne.
Wallahi.
Annabi kuma kowa ne, shine kowa ma agun Allah, shi za ka riƙe ka zama wani.
Mm. Manzon Allah. Gaskiya ne Shehu.
Duk wata daraja da wata albarka ko ba karance ta ba, wallahi ta manzan Allah ce ga yamas.
Gaskiya ne.
Duk wata tawaya ko yaya take ko ta ƙwazara ce, kar ka jingina ta da ƙasan takalmin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabi ba, ƙasan takalminsa inda ya ɗauke kakka aibaci gun.
Gaskiya ne.
Ya in ka taɓa na ya ka zama kayi asara.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am Shehu.
To matan aljanna Allah yake duk gaba ɗaya da mala'ikun da suke ciki su durwano da suke wanda za su rarraba, Allah ya ce duk ku kama salati. Billahi azima hatta itatuwan aljanna salatin annabi suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lambunan aljanna salatin manzo Allah suke gabaki ɗayan su.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga waɗanda suke wannan yaya, an gama ko ba a gama ba?
Na'am. An gama.
To yasa kullum abin da ake so, kullum ana so masoyin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam idage icije, kar a bar shi a baya a wajen salatin annabi alaihi salatu wassalam, saboda in aka baka a baya komai ya lalace maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Gaskiya ne. Amin. Gaskiya ne Shehu.
Can aljanna ana yi, mala'ikun ciki suna yi, matan aljanna suna yi, kofunan aljanna suna yi, itatuwan aljanna suna yi, katangun aljanna suna yi.
Na'am. Na'am Shehu. Na'am. Na'am. Na'am Shehu. Na'am.
Kai kana mutum a nan ka kasa yi, za ka dace?
Na'am. Na'am.
Ba za ka dace ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am Shehu.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan ba sunanta alkursiyun Allah da mala'ikun da suke gun kaf, ya ce su ɗau salatin annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu
Kowa i 70,000 70,000 aka ɗauka yi ake yi.
La ilaha illallah.
Allah ice Baitul Ma'mur da mala'ikun duk su tsaya da dawafi su kama salatin annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ce da Maluku mai tsaron wuta da kai da zabaniya kaf da ita kanta wutar
Na'am. Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
ta buɗe baki ta mana salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jahannama ta yi, jahimu ta yi, lazza ta yi, saƙara ta yi, huɗama ta yi, sa'ira ta yi, jahimu ta yi, kowace ta yi annabi Muhammad salati.
Na'am. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Na'am.
Ba Allah ba ce?
Ya Allah.
Ba ta yi imani da Allah ba? To ta yi imani da salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ita ma ce salatin, ba dole ce ba? Waye ba bawan Allah ba?
wasallam.
To wa'annan jami'an abubuwan da ake ganin su daskararru ne, duk suna salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wajibi ne mu musulmi na yanzu mu tsaya mai nazari.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka buɗe ƙwaƙwalwa, ka buɗe karatunka.
Gaskiya ne Shehu.
Wannan annabin ba a wasa da shi, ba wani abu mai martaba kamar sa.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ce da Jibrilu bayan halittu duka sun yi, sai Allah ce za mu tattara ladan wannan salatin, ka tsaya ka ji, za mu bai Usman bin Affana
Na'am.
La ilaha illallah.
wanda diye wannan salatin, za mu tattara irin wannan ladan shi ma mu bashi.
Na'am. La ilaha illallah.
Agun Allah a sakan duk sai ibe kowa sakan.
Na'am.
Ina so ku gane girman Allah da ya ce kun an gama.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka kalli sama da ƙasa a cikin kwana 6.
Na'am.
Allah ya gini sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, kuma kalli kowace sama ta ɗaya, na gaya mu kaurin ginin tafiya shekara 500, tsawonta a sama shekara 500, faɗinta tafiya shekara 500.
Na'am. Na'am.
Ya gina guda bakwai, ya gina ƙasai guda bakwai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6 min ayyamin duniya da kwanakin duniya.
La ilaha
Sun mastawa alal arshi, sannan i daidaita kan al'arshi irin daidaiton da i dace da siffarsa.
Na'am.
illallah.
An gane?
Na'am.
To wannan ya ƙirƙiri sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai a kwana 6, ya shimfiɗa duniya irin ta so bakwai a ƙasa a kwana 6 da kwanakin duniya, kuma don ma isanar ne.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙirƙiro alfijir a wannan kwanakin, ya yi safiya, ya ƙirƙiro dare, ya ƙirƙiro yini, ya ƙirƙiro shafaƙi, duk a wannan tsakanin ya tsara da hikimarsa da ni'imarsa.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am.
Shi yasa in an ce Allah zai kaza to an gama. Inna fi khalqi samawati wal ardi la aya.
Na'am.
Cikin halittar sama da ƙasa akwai aya.
Na'am.
Waqtilafil layli wan nahar.
Mm.
Cikin sabawa dare da rana.
Na'am.
Dare izo i kore rana, rana ta zo ta kore dare. Allah ya ce haka za mu ta minku. Ba za ku ga na uku ba, in kun ga na uku bala'i ya zo.
Na'am.
Ranar da Allah ya wajo mi shamsi, ranar za mu tara rana da wata, to kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Ranar kowa ya koma gun Allah.
Na'am.
To kun ga ƴan uwa, mai wannan hikima amin, mai wannan gwaninta, mai wannan iyawa, duk shi ya ɗauki wannan daraja ibi annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu.
Darajar sa ka ce kai ma an kai ga albarkar da za ta same ka.
Na'am.
Ka yi wasa?
Na'am.
Wannan albarkar ta baka.
Na'am.
Kuma me aka gaya annabi? Siffofinsa ne. Akwai wanda yake tsoron Allah kama annabi?
Babu.
Akwai mai tsarki irin annabi?
Babu.
Akwai zaɓaɓɓe a gun Allah kama annabi?
Babu.
Akwai wanda yake tseratar da bayi a gun Allah kama annabi?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
To siffofi ne ba aka bashi.
Gaskiya ne.
To siffarsa ce.
Na'am.
Aka zo aka gaya masa.
Na'am.
Kai in ka zo Allah gafarta malam, ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai kaza ba, to kamar yayi.
Sallallahu.
To Allah ne bashi.
Gaskiya ne.
Wanda ya bashi din, na sha gaya mu, kai kanka aka baka aljanna a sama zaka tare.
Na'am Shehu.
Kalli fa saman nan fa, sai ka tsallake saman bakwai fa.
Mm.
Duk wannan tafiyar shekara 3,000 sai ka shige ta.
La ilaha illallah.
To idan baka tsaya ka riƙe annabi ba, ka ci arziki na annabi ba, to wancan gun kwalelanka
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lafiya. Gaskiya ne.
wallahi ba za ka same shi ba.
Haka
Shi yasa kullum muke cewa bayan Allah mu tsaya, al'umma a nan mu nutsu, kar mutum ya yaudari kansa.
Gaskiya ne Shehu.
In annabi Muhammad ya sallama komai ya lalace maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To ƴan uwa, wannan salati da na faɗi na Sayyidina Usman, idan kana so Allah i biya ma buƙata, ita ma guda 11, to riƙe wannan salati.
Na'am. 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 Allah saka da alkhairi.
Na farko in kana yin sa, za ka yi mafarki da annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana yin sa, Allah zai cire komai daga zuciyarka ya dasa ma ƙaunar annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In kana yin sa, za a zare ranka cikin salin alin.
Alhamdulillah.
Wannan bala'i da musifa ba za a same ka ba.
Na'am.
In kana wannan salatin, za a kwantar da kai a kabarinka, ƙasa ma ba ta isa kafanin kabari jikinka.
Na'am. La ilaha illallah.
Baka dace ba.
An dace.
Masu tambaya munkarin wa nakirin suruman su ma in sun jiwo kabarin fita za su ba su da abin da za su ce maka.
Mm. Gaskiya ne.
Salatin annabi Muhammad ya ratsa ka ya cika kabarin, me za su yi ma?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Kaga biyar kenan.
Na'am.
Me wannan salatin in ya riƙe shi, Allah zai rufa ma asiri a duniya.
Na'am.
Kaga riga?
Na'am. Allah kai.
Sai dai a gani a gunka.
La ilaha illallah.
Ce ne ɗaya.
Na'am. Da.
Kuɗi sai dai ka bayar.
Na'am. Na'am. Saka.
Ka ce biyu.
Biyu.
Mace za ka samu kuɗin aurenta da gidan da za ka zauna.
Uku. Na'am. Saka. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Da abin hawan da za ka hau.
Na'am.
In ka riƙe adadin da zan gaya ma na wannan salati na annabi Muhammad, komai sai ya ishe ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Saka.
Ka gane? Sannan in kana wannan salatin za ka tashi da imani.
Na'am.
Za ka tashi a tutar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka yi kafaɗa da kafaɗa da mai salatin annabi Muhammad wajen shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka san annabi ne iroƙa.
Na'am.
Ice Allah wanda duk imin salati, ya rabbi, me za a ba sai ga Jibrilu.
Na'am. Na'am.
Allah ce in salatin ya ratsa shi za ku yi kafaɗa da kafaɗa da shi gun shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Ba a dace ba?
An dace.
Ka isa kai kafaɗa da kafaɗa da annabi dan kai wata ibada?
Na'am.
Amma in ka riƙe annabin shi mai abin, za ku yi kafaɗa da kafaɗa da shi.
Imana. Na Muhammad.
Ba a rabanta ba?
Ana
To salati za ka riƙe Allah ya maka wannan.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Wannan salati na Usman bin Affana ba shi ma da yawa.
Na'am. Mun gode. Allah ƙara lafiya.
Wallahi ba shi da yawa.
Na'am.
Amma sai an dage fa.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
9,999.
Na'am.
999.
Na'am.
Kaga 10,000 ba ƙwaya ɗaya. Kullum kai 1,111.
Na'am.
Kwana tara ka gama aikinka.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Sai ka sa Allah wa'annan buƙatun da na faɗa.
Na'am.
Allah ga buƙatu na ya rabbi. Ina so in ci arzikin annabi Muhammadu ta arzikin salatin annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ina so a bani da darajar annabi saboda darajar salatin annabinka.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ina so a yi mun alfarma Saboda salatin alfarma annabi a gunka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gashi zan yi. Sai ka fara.
Gaskiya ne.
Akwai wani malami ya ce in ka tashi za ka yi salatin nan sai ka tsarkake jikinka.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ka yi alwala.
Na'am.
In ka yi alwala sai ka yi sallah raka'a huɗu. Raka'a ta farko karanta ƙul huwallahu ƙafa bakwai.
Na'am.
Raka'a ta biyu ƙul huwallahu ƙafa biyar.
Na'am.
Ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama.
Na'am.
Ka tashi raka'a ta ɗaya ƙul huwallahu ƙafa bakwai again. Ta biyu ƙul huwallahu ƙafa biyar.
Na'am.
Ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Sannan sai kama wannan salatin ka tura Allah buƙatunka. Kuma ka yi yaƙini a zuciyarka wannan salatin na yi Allah kuma ya biya, magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To shi ne duk mai ƙaunar Annabi Muhammadu wannan salatin na bashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da
Ba na buƙatar ɗiban komai.
Na'am.
Ya je ya dafe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma nan muka fake, nan muka laɓe.
Haka yake.
An gane?
Na'am. Allah saka da Na'am.
Ɗaya kenan. Wannan salati na Sayyidina Usman bin Affana a imamuna Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Na'am. Amin.
Ka san shi imamuna Abu Hanifa shine malamin imamuna Malik.
Na'am. Na'am.
Shi ko Maliku shine malamin Shafi'i. Ka gane? Yawwa. Ka san kowanne su kuma inda tsarin su yake. Ba sai na zo gaban ka ne karatu ba ka zama malami na.
Na'am.
In ka riga ni zuwa kai talifi har na ƙara talifin, malami na ne.
Gaskiya.
Yanzu duk waɗannan da ake faɗa ai kaga malamanmu ne.
Gaskiya.
Amma tun kan haife mu suka yi zamani suka tafi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma malamanka ne kan ka zo sun yi su sun gama da wannan shashin kuma sun gama lafiya.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa.
Lallaɓa kai irin tasu.
Gaskiya ne.
Kai ƙarkon ɗan dabino kak kai ƙarkon ɗan kifi.
Na'am.
Wa'annan fa duk da suke karatu suke zagin malamai, yallahi lazi ƙarkon ɗan kifi suke.
Gaskiya ne.
Su fito daga ruwa su koma wuta. Ba haka ɗan kifi ke ba?
Gaskiya ne.
Ɗan kifi lafce ce a ruwa yana tsalle yana da an dango sai a sa a mai ka je cu.
Allah ya ƙara lafiya.
Ɗan dabino ko ƙarkonsa ake so a yi.
Na'am.
Ya fara da bauri ya ƙare da zaƙi.
Zaki.
Ba haka ake so ba? To Abu Hanifa Allah ƙare da a gare shi.
Na'am. Amin.
Gwarzon malami ne. Wasu kaɗan auna shi wata rana.
Na'am.
Suka ce wata mace ce awo uku aka yi.
Na'am.
Aka ce aje a tambaya. Kowa ya ba zama gun malami.
Na'am.
Abu Hanifa yana gida sai wata mace je mijinta ya ce wallahi in kika kwana a duk wani gida da yake garin nan na sake ki saki uku. Ki tafi can gidanku. Duk inda kika je kika sauka na sake ki. Duk wani gidan wani mutum a duniyan nan, nan garin kika kwana a ciki, duk alaƙar mu da ke, duk alaƙar mu da shi, ko gidanmu ne ko gidan su waye, tun da ke ba ƴan nan bace, ki tafi can garin. Ta je gun Abu Hanifa ta ce kaji da ya ce tafi masallaci ki kwanta.
La ilaha illallah.
Je ki masallaci.
Mun gode.
Ta je masallaci ta kwana, washe gari ta fito.
Na'am.
Ai na gaya miki. A ina ki kwana? Ta ce ɗakin Allah na je.
La ilaha illallah.
Ah.
Ta ji masana.
Na'am. Gaskiya.
Sai ya ce ɗakin Allah eh, masallaci eh. Oh. To ɗakin wani ta ce ya ce duk ɗakin wani. To na tafi ɗakin Allah na.
Shi kenan.
Wani ne? Sai ya nutsu.
Dole.
Ka an fahimci wannan ai.
Na'am.
Saboda suna da ilimi.
Imana.
Wata ita ma aka yi haka da ita.
Na'am.
Mijinta ya bata buhu cike da wani abu.
Na'am.
Ya ce kar ki kwance buhun.
Na'am.
Ki zubar da abin da ke ciki. In ba ki zubar ba na sake ki saki uku.
La ilaha illallah.
Ta rasa yadda za ta yi gun imamuna Abu Hanifa. Sai ce haka ya ce miki? Ta ce eh. Sai ce to ki ɗauki buhu da gishiri a ciki. Ki ɗaura bakinsa tam. Ki je ruwa. Ki rinka dangwara kina ɗagowa yana zaizayewa yana zaizayewa.
La ilaha illallah.
Ki ce da an gama zaizaye shi sai ki ga buhun a ɗaure kuma abin ciki babu.
La ilaha illallah.
Sai ki kai maki ce gashi na zubas. Sai ta zo ta ciko abu gishiri ice ta ce to ga wannan. Ya ce to na gani kar ki kwance. Ta ce ni ba zan kwance ba. Ta samu katon masaki tana durmiya tana ɗaga kawai sai ga gishiri na zogewa.
La ilaha illallah.
Ta zage ta yi gasi ya ce Abu Hanifa ne gaya miki ko? Duk garin nan ba mai ilimi kamar sa. Abu Hanifa.
Mm.
To da ita shi wannan salati na Usman bin Affana sai wani almajiransa izo ce ya shek ina so a taimaka min jari ya ki zama.
Na'am. To.
Duk abin da ya taɓa sai lalace.
La ilaha illallah.
Kuma in an bani jarin ma lalace.
La ilaha.
In kasuwa na je ba ciniki.
Na'am.
Sai ce me kake karanta? Sai ce na karanta abubuwa da yawa. Ce to ba mu baka salatin Usmanu bin Affana.
Mm.
Wanne a gaban manzon Allah.
Sallallahu.
Allah ma igoyi da bayan salatin.
Mm.
Za ke cewa mutanen da ban san salatin annabi ba, wasu sai su rinka cewa yanzu kai girman annabi, girma irin na annabi, kawai ka ce ba yi salati wanda salati Ibrahim ba wani salati.
Mm.
Kai kanka adalci ko kai adalci?
Ina. Ina.
Ai annabi girmansa ya fice ka ware mai wani abu guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Shi da Allah bai masa geji ba. Komai an ce nasa ne, komai an ce ai masa na girmamawa, na karamci.
Haka yake.
Abu Hanifa yake gaya almajirinsa, ya ce to daga yau talaucinka ya ƙare, za ka haɗu da mai arziki.
Na'am. La ilaha illallah.
Ya zira wa Abu Hanifa ido ya ce to mai arziki ce ƙwarai.
Imana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce Allah ne, sai ya ce bawan Allah ne,
Na'am.
Imana.
amma shi ne arziki a gun Allah.
Sai
Ya ce kuma za ka haɗu da mai daraja, daga yau ka daina faɗuwa a kasuwanci, kuma za ka samu ɗaukaka, ka samu haske.
Mm. La ilaha illallah. Mm.
Wannan salatin in ka riƙe shi ba abin da Allah ba zai maka ba.
Mm.
Ya ce abin da zai dame ka ko me, yi wannan salatin gaya Allah shi.
La ilaha illallah.
Ya ce to shi ya bani. Sai ya gaya ma wannan salatin na Usman bin Affana.
Mm.
She guda nawa zan yi? Sai ce to ni zan baka adadi, ka je ka yi damdamu ko ka yi aikasha.
Na'am.
Ka je ka yi 7,777 ka yi 4,444.
Na'am.
Ice idan kai wannan, ice kamar ya ice kullum kai 1,111, kwana 7 ka gama, ko kai 1,111 kwana 4 ka gama, ka yi aikasha kamar malaman da irabi da suka fitar, ko kai dandamu. Ice haka ne, da ya tashi ita bi sai ya rinka dubu biyu biyu, dubu biyu, dubu biyu, dubu biyu, dubu biyu, sai da ya wata ɗaya, sai da ya 60,000.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Sai togon Ahmad bin Hanbali, ai gon Abu Hanifa, yana gangarwa kawai sai cikinsa ya kulle, sai ya gangara wani gu kawai, sai ya ce zai yi gayiɗi. Da ya gangara kwarin yana gama gayiɗin sai ya ji gun kamar nishi ake, sai ya tashi a tsorace, ya waiwaya sai ya ga wani ɗan tudu, da ya tura tudun sai ya ga dinariya ta yi haka.
La ilaha illallah.
Dimebiya! Sai wani hatifi ya ce ɗauki ka kai wa Abu Hanifa, ka ce mai arzikin nan ya baka arziki.
La ilaha
Sai
illallah.
Annabi Muhammadu ya rungumo ta isa a riga, magarba magarba ne, ga ta a riga amma tana hasken ɗau yana fitowa.
sallallahu La ilaha
Ije gun Abu Hanifa ana karatu, ko ba gude ce zo to ya kai, sai ce wallahi kaji, ce ai na gaya ma duk wanda ya rabu da annabi sai ya zama mai arziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Mun gode.
Ice to shi ya za ya ce ga masu canji na ku je a cancanja ma ai ta ragargaza ta.
La ilaha.
Sai gashi ya tara raƙumai da shanu da ƙananan dabbobi da gonaki.
Na'am. La ilaha illallah.
Yazo ya ce da Abu Hanifa, ya ce annabin nan fa annabi ne, yayi annabin nan.
Sallallahu alaihi.
Ya ce Abu Hanifa ya ce ai haka yake ai. Ya ce ai ba za ka san yayi ba sai an je gaban Allah ran alkiyama. A nan kowa zai san annabi annabi ne.
Sallallahu
A nan za a san manzan Allah manzan Allah ne, a san rasulullahi rasulullahi ne. Aba malam, to dan Allah ka ji.
alaihi. Na'am.
To wannan salati ne na Abu Hanifa, shi ya bai almajirinsa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wanda yake so a ko ina yake a duniya, in dai masoyin annabi ne,
Na'am.
Sallallahu alaihi
na bashi shi ma yayi.
Allah ya saka da Gaskiya ne.
To ai shi annabi ya ishi kowa, duk wanda idafa annabi ya ishe shi,
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
alaihi
ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Shi sa to ƴan uwa, wajibi ne mu riƙe manzan Allah, wajibi ne mai salatun manzan Allah, wajibi ne mu girmama darajar manzan Allah.
Na'am. Sallallahu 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 alaihi wasallam.
Shi isa duk wani mutum da zaka ji an faɗe shi a duniya yau kaf,
Na'am. Na'am.
Gode.
wallahi azimu in ko da mutuwa ya kaji bai mutu ba, to annabi ya riƙe.
Na'am.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wanda duk girmansa an kaji shiru an shafe babunsa, a magana ta ƙare.
Mm. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Annabi ya saki,
Gaskiya ne.
La ilaha.
in ko saki annabi kuma bai lalace ba. To yasa wajibi ne musulmi ƴan uwa
Illallah.
Na'am.
a wannan zamanin da muke ciki na wannan lokacin, yayin ƙaunar manzon Allah ake.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wallahi duk inda ka shiga binni da saƙo, layi, ƙauye, ko ina, annabi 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 annabi.
wasallam.
Wanda duk kaji ana faɗarsa yana baƙin ciki, na sha gaya muku, Ai bala'i ne da musiba.
Gaskiya ne shi. Gaskiya ne.
Ana faɗar darajojin annabi kai kuma ranka yana ɓaci. Akwai bala'in ne fa wannan?
Na.
Na'am.
To shi sa yanzu Allah ya wayar da kan duk al'umma.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan gashi nan hadisai ne ga sinaratata na salatin annabi, ko fara ba mu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Mun ce za mu yi awa kaza, ga sai tun kuɗa awoyi muke.
Gaskiya ne.
Ka gane? To ai shi annabi sai ta kai ya ƙure mu, mun ce a bar shi haka, mu koma kan tarihin ma'aiki, domin har yanzu kaga ba mu kira ba fa.
Na'am.
Kirarin da annabi ya na abishi da sarakunan da ya kaiwa da hijirori da aka yi da aure-aure da i guda 21 na gaya muku 23,
Na'am. Na'am.
La ilaha.
duk ba mu yi su ba fa.
Na'am.
La ilaha
Karatu ina nan jingim.
illallah.
Kawai yanzu salati ne hauro muke dan tattabawa.
Gaskiya ne.
Ba karatu ga hujja.
Ko ba haka ba?
Na'am Shehu.
Dan ka san salatin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya ga
wallahi alazim a ran alkiyama ado ike annabi salati.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce na gaya muku ce ni in salatin annabi, sai ya fito da salatin a ranar.
Mm. Na'am.
Allah kuma izuhurin salatin, ya buruzin salatin, ya tajallin salatin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kowa sai ya faɗa nan. Annaba a ƙasa, manzanni a ƙasa, mala'iku a ƙasa, bare mu tarkace.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To idan baka riƙe annabi a nan ba, kar makalla aka je can gaban Allah, ai ka haɗu da bala'i.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Kaga Allah ta annabi ike yi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
annabawa ta annabi suke yi, mala'iku ta annabi suke yi, dakarun waliyan Allah ta annabi suke yi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ka koma guɗe kana cizon ƙafa.
Mun gode.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Allah na sha gaya muku, an tashi alƙiyama Allah me zai ci da me za ta yi masa?
Gaskiya ne. Babu.
Shi ba ƙaruwa yake ba, shi ba raguwa yake ba.
Gaskiya ne. Na'am.
In fa ka je gun Allah baka zai
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
bare ka ce ka zo ma da wani abu. Sallah jarraba ka ya ce ka je ka sunkuya mana kawai, mu ga za ka yi ko ba za ka yi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Mun ga da mu karɓa, mun ga da mu ki, mun ga da mu yi afuwa, mun ga da mu ki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai mana azumi, mun ga da mu karɓa, amma kai azumin kai za ka yi kanka, ba ƙaruwa za mu yi da shi ba.
Mun gode.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka ne?
Haka yake.
Zakka Allah ce ka yi ka ɗauka ka bai ƴan uwanka, ba mu za ka bai ba, ƴan uwanka muka ce ka bai talaka.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
In ka jaji dawafi za ka yi da safa da sauransu.
Na'am.
Allah ce ba hana ba za mu yi da shi ba, kawai mun jarabe ka ne, je kai aikin haji gudu ake ri ri a nan.
Na'am. Ƙara lafiya.
Allah ya ce shine aiki.
Na'am.
To ka gani, to aka ne ai.
Gaskiya ne.
To amma aka je ran alkiyama, na rantsi da zatin Allah, abin da Allah yake buƙata iga ka zo da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo da cikakken yanda Allah yake son ka zo da annabi, ka sha.
Gaskiya ne.
Yasa wajibi ne mu tsaya mu riƙe ƙaunar manzon Allah.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kar a sassauta mata.
Gaskiya ne. Mun gode.
Ka mutu da san annabi, ka tashi da san annabi gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka rabanta. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi. In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Da salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya. Ya maimaita.